الله، وأحسن الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kaddara komi, mai ikon kowa da komai, wanda bisa ganin damarsa da ikon sai sake tattara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Adda'awatu wal Irshad, a cikin wannan anguwa ta Site Dipce, a cikin wannan gari na Yamai, a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger. A wannan rana ta Litinin, muna 21 ga watan Rabi'u Thani, wanda yake shekara 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yayi daidai sha nawa ne? 13 ko? 13 ga wata na 10, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, li Sheikh Allama Abu Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala. Littafin da muke gabatarwa kowace rana irin ta yau a daidai wannan lokaci, wanda bisa tsari kuma wannan shine darasinmu na 159 daga cikin jeran darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Allah muke roƙo ya ba mu faɗin abin da yake shine daidai, kuma ya ba mu iko da aikata abin da yake shine daidai. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne akan babu fadlin raja'i, babi da ya magana akan falalar sa rai ko kwaɗai ga rahmar Allah madaukakin sarki, wanda kuma cikin ikon Allah mun kammala wannan babi, wanda yau a taƙaice za mu tashi babul fadli, babul jam'i bainal khawfi war raja, babul jam'i bainal khawfi war raja, babin da zai magana akan hada tsakanin al-khawf, tsoro na azabar Ubangiji, war raja, da kuma kwaɗayi ga rahamar Allah madaukakin sarki. Kenan wannan babi a taƙaice zai nuna mana abin da ake so ga mumuni, abin da ake so ga kowane musulmi, ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, sa rai da kuma tsoro, sa rai da rahamar Allah da kuma tsoron azabar Ubangiji. In ba kuma ta ba, karatutukan da muka yi a baya, malam Allah maɗaukin sarki ya ba shi hikima da fiƙihu cikin, bi ma'ana hikimar da Allah maɗaukin sarki ya arzuta shi da shi al'imamun Nawawi. Bayan ya koro muna babi tsakanin kwaɗayi, ya jero muna dalilai da hadisai da ake so mumuni ya kasance tare da wannan sifa, kuma sai ka muna babi da ke nuna tsoro, mutum ya kasance cikin tsoro na azabar Ubangiji. Wannan shi zai sabbaba mutum ko zai shayo mutum yawaita aiki alkhairi. To yanzu sai ka muna babi wanda ya tattara gaba ɗaya, ma'ana ana son mumuni ya kasance kullun yana sa rai da rahamar Allah kuma yana jin tsoron azabar Ubangiji. Saboda waɗannan malaman, musamman al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi, Allah madaukin sarki ya arsa shi da fiqh. Zaka ga duk littafi an ce ma na Imam an-Nawawi ne, zaka iske akwai hikimomi, akwai ɗanɗano na basira. Shi yasa suka ƙara rayuwarsu kurum wajen yi ma addinin Allah hidima. In ka dibi tarihin al-Imam an-Nawawi, zaka ga sai da koma ga Allah bai ma ya aure ba, ya mutu gwabron shi, ya mutu bai da mata, balle kai maganar ɗa. Inda babu mata ai ba a maganar ɗako.
To sun shagaltu ne wajen yi ma ilimi, bi ma'ana hidima. Haka suka ƙara rayuwarsu. Su ma samu lokacin da za su je su zanta da yarinya ko su zanta da uwayen yarinya, a ba su dama, bale a yi zancen kai kuɗi, bale a yi murna an kai dota yau, a ita turawa bisa staci. To su sun rayuwarsu ta ƙare ne kurum wajen ina ne za a yi ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani, ina za a yi sharhin hadisi, ina ne za a yi bayanai kan addinin Allah. Haka su ƙara rayuwarsu har su koma ga Allah madaukakin sarki. Ba su samu wannan lokaci da wannan dama ba. Gani suke yi kamar wannan rayuwar akwai sakaci ma, yau a ce ga ka lallaba bakin kowa, ka shiga gidan yarinya ana zance, duk da cewa sunna ce ta Annabi Muhammad, amma su tunaninsu bai ma ba su wannan dama ba. Allah madaukin sarki ya gafarta musu. Irin su al-Imam al-Bukhari duk suna ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya kurun ba abin da suka kasance cikin rayuwa sai ma musulunci hidima, su sauƙaƙa muna a cikin addini. To shi yasa malam sai ya kulla wannan babi, ya ce babul jam'i bainal khawfi war raja, babi wanda ya tattara tsoro ga azabar Ubangiji da kuma sa rai ga rahamar Allah. Haka ake so mu ya zama. To shi yasa sai ya ce i'lam anna al-mukhtar lil 'abdi, ka sani ya kai mai karatu ko wanda ake karanta ma, abu wanda yake zababbe, al-mukhtar, abu wanda yake zababbe wanda aka zaban ma lil 'abdi gabawa, sanadai abu wanda yake zababbe kuma wanda aka zaba ma bawa ya kasance fi hali sihhatihi, a cikin halin lahiyarsa, lokacin da yake cikin lahiya, an ya kuna khaifan, ya kasance ko da yaushe yana jin tsoron azabar Allah. Shine an ya kuna khaifan, ya kasance mai jin tsoro, rajiyan kuma ya kasance mai sa rai. Haka ake so yayin da kake kullum ya zamanto kana jin tsoron azabar Ubangiji, kuma rajiyan kana mai kuɗayi, kana mai sa ran rahamar Allah. Kina shi sa bainal khawfi war raja, ko da yaushe ana so kasance tsakanin sa rai da rahamar Allah, cewa kai dan aljanna ne, kuma kana jin tsoron azabar Ubangiji, ka a tai a samu kuskure kai wuta. To malai yake cewa ka sani abu zababbe wanda aka zaba ma bawa, wanda aka zaba ma bawa a cikin halin lokacin da yake da lahiya, ya kasance ko da yaushe yana jin tsoron azabar Ubangiji kuma yana sa rai da rahamar Allah madaukakin sarki. Sai malai yake cewa waya kuna khawfuhu wa raja'uhu, ya kasance tsoronsa da sa ransa sawa'un, ya kasance suna daidai daidai. Ko da yaushe zamanto sa rai da rahamar Allah da tsoronka da azabar Allah suna haka daidai daidai, sankant sankant ko san san. Kana jin tsoron azabar Allah 100%, kana sa rai da rahamar Allah 100%. Shine ya kasance wa yakuna khawfuhu wa raja'uhu sawa'un, ya kasance sa rai da kake yi ma rahamar Ubangiji da kuma kwaɗayi da kake ma sa rai da rahamar Ubangiji da kuma tsoron azabar Ubangiji su kasance suna daidai daidai. Amma sai ma yake cewa fi halin maradi, amma a cikin halin rashin lahiya, lokacin da ka shiga cikin halin ciwo, lokacin da ka shiga cikin halin cuta, malai yake cewa yumahidu, sai ya kasance yumahidu raja'a, sai ka kasance ka rinjayar da, ka tsantsanta ma'ana kwaɗayi, ka rinjayar da kwaɗayi da rahamar Allah, ka rinjayar da cewa rahamar Allah ita kan rinjayar lokacin da ka shiga a cikin halin rashin lahiya. Wani rashin lahiya da ka Allah ya jarabce ka da shi, kana tsammanin da wahala ka tashi, ka shiga wani ciwo mai tsanani, to sai ka sa ka rinjayar da ma'ana tsoron Ubangiji, ka rinjayar da rahamar Allah, ka rinjayar da aljanna wajen Ubangiji subhanahu wataala, ka sa kwaɗayi ga aljanna. Mafhum? Ana ganewa ko? Kenan lokacin da mutum yake cikin rashin lahiya, ana so sai ya rinjayar da, shine yumahidur raja'a, sai mutum ya rinjayar da, ya tsantsan da ma'ana kwaɗai da rahamar Allah. Amma lokacin da kake da lahiya, ana so tsakanin ya kasance al-khawf bain al-khawf war raja ya kasance sawa, tsakankanin sa rai da rahamar Ubangiji da tsoron azabar Ubangiji ya kasance daidai daidai ne. Amma in ka shiga halin rashin lahiya, sai ka rinjayar da sa rai ga rahamar Allah.
Malaki cewa qawaidu shar'i min nusus alkitabi was sunnati wa ghairi dhalika mutadahiratun ala dhalik. Malaki cewa ka'idodi wa qawaidu shar'i, ka'idodi na shari'a, min nusus alkitabi was sunna, waɗanda suke na dalilai na alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sunna, wa ghairi dhalika, da waninsu. Nan wa ghairi dhalika shine istinbati, hitar da hukunci ƙarƙashin hadisi, shine ake nufi nan wa ghairi dhalika. Ba wata magana ta wani ba, mutum ya shiga cikin wani hadisi ko cikin aya yayi istinbati mai kyau, ya hitar da wani hukunci mai kyau, shi ake nufi nan wa ghairi dhalika. Mutum ya hitar da wani hukunci, ba wani alkur'ani da sunna ake nufi ba, a'a dalilai. Malake cewa na nusus waɗanda suke dalilai nassoshi na alkitabu wa sunna, na alkur'ani da sunna, wa ghairi dhalika, da istinbati, hitar da hukunci mai kyau, mutazahiratun ala dhalika, sun yi nuni, sun bayyana akan haka na kasancewar in ka shiga cikin halin rashin lahiya sai ya zamanto ka rinjayar da sa rai ga rahamar Ubangiji. Wannan shine tambihi da malam ya mana a cikin wannan farkon babi. Qala al-mu'allif rahimahullah, qala Allah ta'ala. Malam sai fara jero muna ayoyin alqur'ani kamar yadda ya saba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fala ya'manu makarallahi illa al-qawmul khasirun. Allah yake cewa fala ya'manu makarallahi, babu wanda zai aminta da makarin Ubangiji, illa alqaumul khasiruna, sai ga mutane waɗanda suke hasararru, sai ga hasararren bawa ɗai ne zai aminta da makarin Ubangiji. Allah na cewa fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun, babu waɗanda za su amintu da makarin Ubangiji, ko ka ce dabarar Ubangiji, sai ga mutane waɗanda su, ko azabar Ubangiji sai ga mutane waɗanda suke hasararru. Domin na almakru ba a, in ya zamanto almakru a janibi ne na Ubangiji, ba a danganta ma Allah makirci. Na almakru abin da ake nufi na makirci, almakru duk lokacin da makirci ya zo a janibin Ubangiji, to ba a danganta ma Allah makirci. Tunda mu ga ka'ida ta Hausa, su Larabawa suna iya da suna da lafuzan suna da faɗi. Ya an ce almakru suna danganta shi ko da mutum ne wanda ana shirin a yi mai wani kulle-kulle, sai ya warware wannan kullin da an kai mai, ana kiran shi ya warware, ko mu ce ana kiran wannan abu makirci. Ko mutum mai dabara sai a kira shi da wane makirun, makiri. To amma mu yanzu da Hausa da an ce mutum makiri, yaban mutum aka yi ko an soke shi ne? Suka ce wane makiri ne, wane akwai makirci gare. Ana danganta makirci ga Ubangiji? Ba a danganta. Shi yasa wasu malamai na sai su ce dabara, dabara suna ba a danganta ma Allah. Duk lokacin da almakru ya zo, kamar da Allah ke cewa afa aminu makarallah, ai shi ne cikin ayar ko afa aminu makarallah, shin yanzu kun aminta da dabarar Ubangiji ko kun aminta da makarin Ubangiji? Mu ga tsarinmu na Hausa, duk lokacin da aka ce almakru za mu ga ba abu ne mai kyau ba, amma ga ka'ida ta Larabawa yana zuwa da abu mai kyau. To amma nan mu ba za mu fassara shi da cewa shin yanzu kun amintu da makirci, a dangana ma Allah makirci, ya dace? Bai dace ba. Wannan munana ladabi ne ga janibin Ubangiji subhanahu wataala. Amma ga ɗan adam ana iya danganta mishi makirci, wannan babu laifi, musamman in ya dangantu da wannan makircin nasa, ko yana da alaka da makirci, ko dama ya zamanto makiri ne. Amma ba za ka yi taɓa danganta ma Allah maɗaukin sarki da cewa Allah yana da abin da ake kira al-makruh. Abin da nan malamai suke ƙoƙarin fassara wannan aya shine fala ya'manu makrallahi, babu wanda zai amintu da azabar Ubangiji. Mafhum? Babu wanda zai amintu da azabar Ubangiji illa alqaumul khasiruna, sai ga mutane waɗanda suke hasara. Nan mi wannan aya take nuna mana? Ya kamata mu hitar da hukunci alakar wannan aya da wannan babi. In ba ku manta ba, mala ya ce muna babul jam'i bainal khawfi war raja, babin da yake mana magana wanda ya tattara tsakanin sa rai Da rahamar Ubangiji da kuma tsoron azabar Ubangiji. To nan da mala yake ce mana fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun. Kan mu zamanto mai ta karanta ayoyi kuma ba tare da fitar da hukunci na alaƙar wannan ayar da wannan babi ba. Sai zamanto ana ta karatu babu fiqh, babu fahimta. Mutum ya karanta kuma ya wuce, babu wani ɗanɗano na Alƙur'ani da kake tsintsa cikin abin da ake karantawa, musamman cikin Alƙur'ani. Wannan aya mi take, wa take zargi? Na ƙara fitar muna da abin hili. Wa take zargi? Allah ya ce fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babu wanda zai amintu da azabar Ubangiji sai ga mutane waɗanda suke hasararru. Take so ta nuna mana ne? Wa zai faɗa mana? Tambaya ce ne. Eh?
Tana magana kan mai wanda garin rinjayar da zato kan cewa shi halakakke na gobe.
Tana
Mai rinjayar da zato kan cewa shi kamar gobe.
Shi halakakke na. Mai rinjayar da zato shi halakakke na.
Eh, ɓangare ɗaya.
Bangare ɗaya kamar ya samu tsira.
A'a.
Eh.
Babu shi cikin masu rabauta.
Babu shi?
Cikin masu rabauta.
Babu shi cikin masu rabauta. Shine kamar ya rinjayar da kenan tsoron Ubangiji, ya rinjayar da azaba.
Azaba, eh.
Azabar Ubangiji. A saurari ayat da kyawu. Allah ya ce fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun. Babu wanda za su amintu da azabar Ubangiji. Na ƙara fitar muku da abin hili, da azabar Ubangiji sai ga mutane wanda suke hasararru. In kun ka lura da ayar, tana zargi ne ga mutunan da ya sare ga cewa shi aljanna zashi. Kenan shi ya amintu da ni da azaba ko? Kamar ya amintu cewa shi bai tsoron azabar Ubangiji, ya saran shi da cewa su yan aljanna ne. Shi ne ma'anar abu. Kamar Allah na nuna mishi zargi, Allah na zargi ne ga mutunan da shi bai ɗauki azab, bai jin tsoron azabar Ubangiji. Kenan ya kwaɗaitu, ya sarai da rahamar Allah, ya rinjayar da arraja. Mafu ya rinjayar da kenan sa rai ga rahamar Allah kadai. Sai Allah ya ce to babu mai amintuwa, kenan kamar ya amintu ne da azabar Ubangiji. To sai Allah yake cewa fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Wannan shine abin da aya, ba wancan abin da malam ya faɗa ba. Kenan wancan abin da ya faɗi shine abin zargi. Ka sa rai cewa kai aljanna zaka, ka sa rai da cewa kai da aljanna ne, ka sa rai da rahamar Allah kadai, ba kai bajin tsoron azaba. To shine Allah ya zargi masu irin wannan, ya ce fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Babu waɗanda za su amintu da makarin Ubangiji sai ga mutane wanda suke hasara. Malaki cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa innahu la yai'asu min rauhillahi, babu wanda zai hidda tsammani dan ar-rauhu ana nufin ar-rahma, babu wanda zai hidda tsammani da rahamar Ubangiji illa al-qawmul khasirun, illa al-qawmul kafirun, sai ga mutane wanda suke kafirai. Babu wanda zai hidda tsammani da rahamar Allah da shin kan Ubangiji sai ga mutane waɗanda suke kafirai. Wannan kuma aya ai bayyana take ta ko ba ta buƙatar wani abin nan ko? Mi take nuhi to in tambaya shi dai, mi take, wa take zargi?
Ga wayanda suke
Eh, ya kamata in shi kun zaburo kun ba da amsa ba tare da wani loge-loge ba. Wa take zargi? Allah ya ce fala
Fala ya'asu min rauhillahi illa
Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun. Babu wanda ke hidda tsammani da rahamar Ubangiji sai ga mutane waɗanda suke kafirai.
Kamar malam
Me wannan aya take nufi?
Wanda ke ganin cewa Allah ba zai gafarta masa ba.
Jamil, jamil jiddan, jamil. Kenan wanda shi ya hidda tsammani da rahamar Ubangiji, ya hidda tsammani saboda wani aiki da ya aikata na sabon Allah ko na laifi da yayi ko ta tabargaza da yake kanta. To shine sai Allah yake cewa babu wanda ke hidda tsammani da rahamar Allah sai ga mutane waɗanda suke. Kenan nan zargi ne ga mutumin da ya hidda tsammanin sa da rahamar Allah. Kurum shi ya sa kansa ko ya dangana ma kansa cewa shi wuta zashi. To nan Allah sai yake cewa sifa ce ta kafirai, su ne sun ka hidda tsammani da rahamar Allah madaukakin sarki. Shine ma'anar fala ya'malu. Ku rinka lura da ayoyin, ku rinka istinbati, kuna lura da ma'anonin ayoyin. Shi yasa nake muku wannan as'iloli, saboda a hitar da hukunci kai zaman to mai ta karatu zube.
Kina wannan ayar tana nuni akan mutunan da zai yanke tsammani da rahamar Allah. Sai Allah ya ce babu mai irin wannan sifa, babu mai hidda tsammani da rahamar Ubangiji sai ga mutane wanda suke kafirai. Wannan aya tana cikin suratu Yusuf. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa yawma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu huskoki za su yin haske suna kyalli, wa taswaddu wujuh, kuma wasu huskoki ranar tashin kiyama suna cikin bakin ciki, suna masu baki, wa taswaddu, wasu huskoki zaka gan su baki wulit ranar tashin kiyama. Ita kuma wannan aya sai ta tattara mana abin da babin ya kumsa, sai ta tattara mana bainal khawf war raja. Da Allah ya ce yawma tabyaddu wujuh, ranar da wasu huskoki suna masu haske, kaga sai ka sa ran rahamar Ubangiji cikin wannan aya, ka sa kanka, ka sa tsammani da rahamar Allah. Da an ce wasu huskoki ranar tashin kiyama suna masu haske, ai alama ce ta tsira. Wa taswaddu wujuh, wasu huskoki kuma suna masu baki a wannan rana, kaga sai kuma ka ji tsoron azabar Ubangiji. Kaga wannan aya ta farko yawma tabyaddu wujuh, kaga sai ka sa rai ga rahamar Ubangiji. Wa taswaddu wujuh, sai ka sa tsoro ga azabar Ubangiji. Kaga wannan aya ta tattara abubuwa guda nawa? Guda biyu ƙarƙashin ta, sa rai da kuma tsoro. Allah madaukin sarki ke cewa yawma tabyaddu wujuhun, ranar tashin kiyama wasu huskoki za su kasance suna masu haske, wa taswaddu wujuh, su kuma huskoki a wannan rana suna masu baki, a cikin suratu Ali Imran. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana mai cewa inna rabbaka lasari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaugawar uquba ne, wa innahu lagafurur rahim, kuma Ubangiji ya kasance lagafurun mai gafara ne, arrahim kuma mai jin kai. Kaga ita ma sai ta tattara abubuwa guda nawa? Guda biyu, uquba da azaba. Lalle Allah mai gaugawa, lasari'ul iqab, Allah mai gaugawar azaba ne, uquba ne, wa innahu kuma ya kasance lagafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ga bayansa. Wannan aya sai ta tsoratar da kai, kuma sai ta sa ka ji tsoro, kuma a nan gaba kuma sai ka sa rai ga rahamar Allah madaukin sarki. Wannan duka sifa ce ta Ubangiji. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa fa amma man innal abrara, lalle waɗanda suke al-abrar, al-abrara su ne waɗanda suke masu biyayya. Innal abrara, lalle al-abrar, al-abrar jam'i ne na albirru ko albarru, albarru wanda ke mai biyayya mai da'a ga Allah. Kenan lalle waɗanda suke masu da'a ga Ubangiji, masu biyayya ga Allah madaukin sarki, Allah ce lafi na'im, a wannan rana suna cikin ni'ima, suna cikin jin daɗi. Sai Allah ce wa innal fujjara, lalle waɗanda suke fajirai, al fujjar jam'i ne na al fajir, wanda ke shidani ta kadari, dan ta'adda, shi ake kira al fajir, fajiri. Ai da Hausa ma fajiri ake cewa, ko kai wani fajiri ne, wani mutumin banza ne, shidani ne, dan ta'adda ne, ba mutumin ƙwarai ba. To Allah yake cewa lalle kuma a wannan rana innal fujjara, lalle wanda suke fajirai, mutanen banza, lafi jahim, suna cikin wutar jahim. Kaga ita ma wannan aya sai ta tattara bainal khawf war raja, ta tattara sa rai da rahmar Allah da kuma tsoro azabar Ubangiji. An ga ce al-abrar, kaga sai ka sa ranka da rahmar Allah. Da an ga ce al-fujjar kuma sai ka ji tsoro. Allah ce lafi jahim, suna cikin wutar jahannama. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu, fa amma man, lalle waɗanda thaqulat mawazinuhu, ayyukan suna alkhairi suka rinjaya, suka rinjayi, suka yi rinjayi a ranar tashin kiyama, Allah ke cewa fa huwa fi ishatin radiya, hakika waɗannan suna cikin rayuwa wadda take yaddadda, rayuwa ta jin daɗi, suna cikin shagali ranar tashin kiyama. Allah ka samu na cikin su. Sai Allah yake cewa amma man khaffat, amma kuma waɗanda ayyukansu suka yi sako-sako, khaffat suka yi sako-sako, suka yi sama, ayyukansu ba su yi ayyukan kirki ba a duniya. Shine fa amma man khaffat, waɗanda ayyukansu suka yi sako-sako ba su yi nauyi ba, Allah ke cewa fa ummuhu hawiya, to waɗannan mahaifiyarsu ita ce hawiya. Hawiya, hawiya ɗaya ne daga cikin sunayen wutar jahannama. Allah ce wa ma adraka ma hiya, ko narun hamiya. Kaga narun hamiya nan ga ina yayi to girgiri. Wa amma man khaffat mawazinu, waɗanda ayyukansu Na kirki suka yi sako-sako, ayyukansu na kirki suka yi sako-sako, ma'ana ba su yi ayyukan ƙwarai ba. Allah ya ce fa ummuhu hawiya, wannan wuta mahaifiyarsu ita ce hawiya, masu shiga wuta kenan. Wannan aya tana cikin suratul qari'a, suratu qari'a. Kaga ita ma wannan aya ta tattara bainal khawf war raja. Malaki cewa wal ayatu fi hadha al ma'ana kathira, ayoyi waɗanda suke cikin waɗannan ma'ana, waɗanda suke nuna tsakanin sa rai da rahamar Ubangiji ko waɗanda suke tsoratarwa daga azabar Ubangiji, Allah ke cewa suna da yawa matuƙa. Amma fayajma'u al-khawf war raja'u fi ayataini muqtarinaini. Malaki cewa malam sai ya tattara fayajma'u al-khawf, malam sai ya tattara tsakanin tsoro war raja da sa rai fi ayataini, a cikin aya guda, muqtarinaini, waɗanda suke haɗe. Zaka ga aya guda wadda malam ya zana muna ta tattara sa rai da rahamar Ubangiji da kuma tsoro da azabar Ubangiji, shine fi ayataini muqtarinaini. Malam ya tattara aya a cikin aya guda, sai ka samu akwai magana akan tsoro ga azabar Ubangiji, kuma akwai magana kan sa rai ga rahamar Allah madaukakin sarki. Malam ke cewa au ayatin, koko zaka samu ayoyi ne malam zai jano waɗanda suka tattara tsakanin sa rai da rahamar Ubangiji da kuma tsoro da azabar Ubangiji. Au aya, malam ce ko aya guda, zaka samu aya guda ta tattara abubuwan guda biyu. Zaka samu a wani wuri kuma aya guda biyu ne. Ina ne aya guda biyu? Da inda Allah ke cewa inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Kaga aya ce guda amma ta tattara bainal khawf war raja. Shine yake cewa fi ayataini muqtarinaini, a cikin aya guda biyu, au ayat, nan da ya ce au ayat ko aya guda wadda ta tattara bainal khawf war raja. Nan kuma sai yake cewa au ayataini, ko samu aya guda biyu wadda ta tattara abubuwa guda biyu, kamar da ya ce fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Kaga aya guda ce, kuma aya ta biyu fala innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul, kaga shi ma nan an samu aya guda biyu waɗanda guda ta tattare alkhawf, guda ta tattara arraja. Shine malai yake ce mana zaka samu a cikin waɗannan ayoyi da ya zana mana akwai inda zaka samu aya guda ta tattara abubuwan guda biyu, akwai inda zaka samu aya guda biyu ne waɗanda suka tattara bainal khawf war raja. Sai hadisi na farko cikin wannan babi, malaki cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uqubati ma tami'a bi jannatihi ahadun, walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahmati ma qanita min jannatihi ahadun. Rawahu Muslim. Hadisin Abu Hurairah yake cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ya ce law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-uquba, da mumuni ya san abun da yake wurin Ubangiji na uquba, na azaba, ma tami bi jannatihi ahadun, da babu wani da dai babu wani mutum wanda zai sa tsammanin shiga aljanna. Da mun san abun da yake wurin Ubangiji na azaba da uquba da za a yi ma wanda ya saba ma Allah, to da babu wani wanda zai sa tsammanin cewa zai shiga aljanna, babu shi. To nan malamai suke cewa da nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa law ya'lamul mu'minu ma inda Allah, da a ce mumuni ya san abin da ke wurin Allah na uquba. Nan suke cewa nan law ya'lamu, nan malamai suke cewa ana magana ne akan al-ilmul yaqin, ilimi na tabbatarwa. Ainihin dukkan mu mun tabbatar da cewa wurin Ubangiji akwai azaba ko? Amma babu wanda ya zo ya ga wannan gani da ido. Ka san Hausa suka ce gani ya kori shi. Shi da ake kira ilmul yaqin. Ilmul yaqin, ka san da abu, amma in ka gane shi ido da ido lokacin nan ka yi ƙara tabbatar da sani kan sani. Shi ne ai Annabi Ibrahim alaihi salam yake ce ma Ubangiji rabbi arini kaifa tuhil mauta. Yace ma annabi, ya ce ma Allah madaukakin sarki, ya Ubangiji ka gwada mini yaya kake Rayar da matattu.
Na'am.
Me Allah ya ce masa?
Qala awalam tu'min.
Awalam tu'min, shin ya kai Ibrahim baka yi imani da cewa ina rayar da matacce ne ba?
Qala bala.
Bai yi imani ba? Ai yayi imani da cewa Allah na tayar da matattu, ya yi imani, amma sai ce bala ya Ubangiji, na yi imani, na tabbatar kana tayar da matacce, amma sai ce walakin li yatma inna qalbi, na yi haka dan zuciyata ta ƙara samun tabbatarwa, tabbatarwa wadda ke cikakkiya, wadda babu tantama kanta.
Allahu akbar.
To nan ai dukkaninmu mun tabbatar da cewa Allah na da azaba. To nan da annabi yake cewa law ya'lamul mu'min, da mumuni ya san abin da yake wurin Allah na hukuma. Mu mun sani, mun san da cewa Allah ya tanadi azabarsa ga waɗanda suka kafirce masa da waɗanda ba su yi imani da shi ba. Mun tabbatar da hakan. Amma nan sai ake cewa ilmul yaqin, ilimi na tabbatarwa wanda gani da ido. Shine na annabi ce da mumuni ya san abin da yake wurin Allah. Nan sani ba ana korewa cewa mumuni ba sani ba, ana tabbatarwa ne, sani wanda yake tabbatacce na gani da ido. Da mun tabbatar da ilimi na azaba na gani da ido a wurin Ubangiji, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma tami abi jannatihi ahad, da babu wanda zai sa tsammanin zai shiga aljanna. Da mun san da azabar da Allah ya tanadi ga wanda suka kafirci, babu wanda zai sa tsammanin cewa aljanna zai shi. Kaga wannan yana nuna mana tsoron azabar Ubangiji kenan, al-khawf, mu ji tsoron azabarsa. Sai yake cewa walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahma, da kuma kafiri ya san abin da yake wurin Allah na shan kai da tausayi da rahamarsa, da ma qanita min jannatihi ahad, da babu wanda zai hidda tsammani da shiga aljanna, da kowa sai ya tsammani shi na aljanna ne. Da mun san abin da Allah ya tanada na rahamarsa, saboda rahamar Allah ta rinjaye azabarsa, rahamar Allah ta rinjaye hushinsa, rahamar Allah ta rinjaye hukumar Ubangiji. Da mun san irin rahamar da Allah ya tanada da yake da ita, da har abada babu mai tsammani cewa aljanna zashi, wuta zashi ta yi. Kaga wannan hadisi sai ya tattara bainal khawf war raja, ya tattara mana sa tsoro ga azabar Ubangiji, saboda da mun san da azabar da auren Allah, da sai kai da tsammanin shiga aljanna. Haka kuma da mun san rahamar Ubangiji fadinta da girmanta, da babu mai tsammanin cewa ba zai shiga aljanna ba, babu wanda zai sa tsammanin cewa wuta yayi. Allah ka samu aljanna.
Allahumma amin.
Kaga wannan babin shi sai tattara mana sa rai ga rahamar Ubangiji da kuma tsoron azabar Allah. Dama haka ake so mumuni ko da yaushe ya kasance. Kar ya zamanto ka sakankance. Menene sakankancewa? Ka lamunce makanka kai na aljanna ne. Wallahi in mutum ya haka yayi asara. Irin abin da sufaye, irin abin da yan bid'a daga cikin malamai, wanda mutum zai zo ya kwanta ya maholki, ya zo ya kirkiro ma ƙarya, ya ce ma wani ta yi ka kwanta kai abin da ka ga dama kai da aljanna ne. In kai haka ka rudu, ka shi kanka cikin halaka wallahi. Masu rabon aljanna gida gida, anguwa anguwa, ga wanda sun ga dama. Wanda kana samu daga cikin waɗanda suke amsa sunan malamai, suna da mabiya, har suna karantarwa a cikin majalis, za ka iska mutum ya zo yana rabon aljanna. Wani ka tai kai abin da ka ga dama, na lamunce ma shiga aljanna. Subhanallah. Kuma ka samu mutum wanda yake mai hankali ya yi imani kuma da abin da aka faɗa masa. Ka san akwai abin ruɗuwa, akwai abin wauta. In Allah maɗaukin sarki ya arzitar da kai da basira da hikima, kai ma Allah maɗaukin sarki godiya, ko musamman ka kasance tsantsar Ahlus sunna.
Alhamdulillah.
Yanzu in na ce maka wani tai na lamunce ma kai da aljanna ne, anya ba ta za ka yi malam eskala ya malam shike ba, saboda ka kwankwadi sunna, ka zamna cikin sunna, an karantar da kai wannan abun ƙarya ce. Da na ce ma haka ne sai ka ce ko an samu malam wani abu cikin shayi ne.
Allahu akbar. Allah ya
To amma shi wancan zuwa zai yi kurmi ya zamna ya kinkimo ƙarya ya zabga ma ɗalibai, kuma sai a yi kabbara, kuma sai a yarda. Saboda an tsotso musu, sun sha ruwan bid'a, sun sha nonon bid'a tun cikin tsumman goyo. Sai ka duk abin da aka faɗa musu ba za su yi tantama ba, ba za su yi gardama ba, su inkari kan abin da aka faɗa musu ba.
Na'am.
Ka gode ma Allah madaukin sarki da Allah ya ga cikin Ahlus sunna, ka ƙara ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
To shine yake cewa ko da yaushe mutum ya sa rai ga rahamar Allah, kuma kasance ko da yaushe kana jin tsoron azabar Ubangiji, sai ka kasance kana cikin jin daɗi na rayuwa, kana cikin ibada, kuma kana cikin sa rai ga azabar, ga kwaɗayi ga rahamar Allah madaukakin sarki. Malaka ta wa ana Abi Sa'id al-Khudri, hadisi na biyu, hadisi daga Abu Sa'id, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa iza wudi'atil janazatu, idan aka aje janaza ko jinaza, idan aka aje mamaci, mutunan da ya mutu, aka yi masa wanka, aka yi masa kafani, aka ɗauko shi aka aje, shi ne ma'anar idza wudi'atil janazatu, idan aka aje janaza. Malaiki annabi yake cewa wahtamala hal nasu aw rijalu, mutane suka ɗauko su, suka ɗauko wannan mataccen, aw rijalu ko mazaje, ala a'naqihim, akan kafadunsu, ma'ana suka ɗauko wannan gawar wadda ta rasu suka azata akan kafadunsu, za su kai ta a wurin biznita, wurin turbude ta. Kaga wannan shi ke nuna maka cewa ɗaukar gawa sai maza. Shi yasa nan annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wahtamala an-nasu aw rijal, mutane ko maza suka ɗauko wannan gawar a kafaɗinsu. Annabi yake cewa fa idza kanat salihatan, idan wannan mataccen, wannan gawar ta kasance mutunan ƙwarai ce, ta mutunan ƙwarai, shine fa in kanat salihatan, in ta kasance wannan gawar mutumniyar ƙwarai ce, ta bi Allah, qalat, wannan gawar da kanta za ta ce qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni, ma'ana ku gaggauta kai ne a gidana, ku gaggauta kai ne, shine qaddimuni, ku gabatar da ni, ma'ana ku gaggauta, ku gaggauta turbude ni. Allah ka sa ina ciki wanda zan ce ku gaggauta kaina, ku gaggauta kaina, saboda jin daɗin da a can aji kuna ta jinkiri, a ɗauko kaza, a ɗauko kaza, shi kuma mataccen yana ta gaugawar cewa ai ƙoƙari a kai shi a turbude dan shi kasance da rahamar Allah madaukakin sarki da Allah ya masa tanadi. Shine annabi ce qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Amma sai ce wa in kanat ghayra salihah, idan ta kasance ba a bar ƙwarai ce ba, wannan mataccen wanda ya rasu, wanda ya mutu, ba mutunan ƙwarai ne ba, qalat, wannan mataccen, wannan gawar sai ta ce ya wailata, ya wailataha, ya wailata, ya wailaha, ko ya wailaha, ya kai cutanta. Abin da ya kamata ya kasance ya wailata. Shi yasa maganar ta zo mini ban barkwai. Yadda ya kamata ya kasance ya wailata, amma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da damirul ghaiba. Kai, akwai hikima a cikin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima, yana ɗaya daga cikin hikimar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zan zo yi muku tambaya. Sai wannan mataccen, wannan gawar sai ta ce ya wailaha, ya kai cetonta, aina ta zahabu da biha, ina za ku da ita, ina za ku da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yasma'u sautaha kullu shay'in, ana jin sautin wannan gawar, wannan mataccen, ana jin sautin ta, komi na jin sautin ta, illa al-insanu, sai dai dan adam. Dan adam kadai ne bai jin wannan sauti na wannan mutumin da ya rasu. Sai annabi ce walau sami'ahu sa'iqa, da dan adam ya ji wannan kuwa da wannan razani da wannan magana da wannan mataccen yake yi, da dan adam bai kai labari ba, da ya suma, da ya mace, da ya mutu. Inda ya ji wannan hargagi, inda ya ji wannan maganar da wannan matacce ke yi na cewa ya kai ceto, ya kai cetonta, ya shiga ukunta, to da ɗan adam ya ji irin gurnani da kugi da wannan gawar take yi, da ya bai kai labari ba, da ya mutu. Saboda tsananin ukuba da gurnani da kuwa da ɗan adam zai yayin da za a kai shi cikin kabarinsa lokacin da mutum ya kasance ba mutumin ƙwarai ba. To amma annabi sai ce dukkanin halittun Allah na jin maganar da ɗan adam ke yi lokacin da za a turbude shi, lokacin da aka ɗauko shi saman kafaɗa za a kai shi cikin kabari. Komi yana ji, sai ɗan adam ɗaya ne bai shan abin da wannan mutumin yake faɗi. To kaga shi ma wannan hadisi sai tattara abubuwa guda biyu: sa rai ga gawar da aka ɗauko za a turbude ta, wadda tana qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Shi yasa annabi yake ce muna asri'u bil janaza, ku gaggauta, ku gaggauta a cikin al'amari na janaza. In mutum ya mutu, ku gaggauta kai shi cikin magidansa. In ya kasance mutumin ƙwarai ne kuke doke, to kun jinkirtar da shi ga rahamar Ubangiji, yana gaugawa ku kai shi. In kuma mutumin banza ne kuke doke da shi, To kuma kuna ɗauke da azaba tare da ku, kuna ɗauke da mummunan abu tare da ku, kan ma a ta yi azabar Allah saboda dalilinsa kuma ta sauko muku. Ku gaggauta ka kai shi can cikin halakar shi, ku huta da wannan abin da kuke ɗauke na musifa. To ƙarƙashin wannan hadisi, in mun ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana. Ku bari in ƙara maimaita muku wannan hadisi dan ku ƙara fitar da tambayar da nake so na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza wudi'atil janazatu, idan aka ɗauko, idan aka aje matacce, mutumin da ya bar duniya an aje shi, wahtamala annasu, mutane suka ɗauko shi, awur rijalu ko mazaje, ala a'naqihim, saman kawadunsu. Fa in kanat salihatan, idan wannan mutumin ya kasance mutumin ƙwarai ne, qalat, sai ya ce ko sai ta ce, ita gawa, tunda gawa ake cewa ko gawa ma da Hausa mace ce ko namiji? Eh, gawa mace ko? Ka gani da ka mutu ka koma mace. Ya ana kiranka Ibrahim ka koma, ana kiranka Sani ka koma Aisha, ka koma mace, kuma ba a sake kiran sunanka. Duk sunanka, duk matsayinka, duk girmanka, duk ɗaukakarka, kana mutuwa yanzu sunanka an tsaida shi. Ba a cewa ku ɗauko Ibrahim, ba a cewa ku ɗauko Musa, ana cewa haka nan, sai dai a ɗauko mi? Sai dai a ɗauko gawa. Ina gawar take? An ƙara aje gawar ne? An yi magawar wanka ne? Ko aje gawar nan? Kai ne waga ga sunanka Alhaji wani, amma yanzu ko ku malam wani, ka a ce ba a cewa malamai, malam wani, ana cewa malam wani, kai ne yanzu, amma ba a sake kiran sunanka. Kana mutuwa sunanka ya mutu shi ma. Da ka mutu sunanka ya mutu, ka koma gawa. Kuma kowa ya san da haka, saboda akwai wata aya ne cikin Alkur'ani, kowa ya san ta, ba ta buƙatar fassara. Wace aya ce? Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan aya tana buƙatar fassara mutane ita? Kowa ya san fassararta, kowa ya san fassararta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ta kasance ta mutunan kirki ce, sai Annabi ce qaddimuni, qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Wa in kanat ghayra zalika, idan ta kasance koma bayan haka, ma'ana ba mutumin kirki bace ba, qalat, sai wannan gawar ta ce ya wailata, ya wailaha, ya kai cetonta, aina tazhabuna biha, ina za ku da ita? To wa zai faɗa mana wata hikima ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya amfani da ita a wannan wuri? Eh, ga Alqur'ani zan ba da, wanda ya ba da amsa daidai.
Na ga wajen mutumin kirki, manzo Allah ya yi amfani da damirin abin
Zamirin mi?
Nashi.
Nashi.
Ya sa ran kenan cewa shi ya samu wannan falala.
Na'am.
Zai ce kaddimi, kaddimi.
Na'am.
Amma wajen mutumin banza sai ya yi amfani da damirin ga'ib.
Jayyid.
Kenan bai
Jayyid. Ko shi da ya ce ko?
Na'am.
Abin da ya faɗa shine daidai.
Allahu akbar.
Nan in kun ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam akan gawa wadda take mutumniyar kirki ta ƙwarai, sai Annabi ya amfani da damirin kansa, ya ce qaddimuni, qaddimuni, saboda gawa ce ta mutunan ƙwarai, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni. Annabi sai amfani da kansa, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni, saboda abun ƙwarai ne. Amma ga wadda take mutumniyar banza, sai Annabi ya ce ya wailaha, ya kai cetonta. Kaga Annabi bai ce ya kai cetona ba, Annabi bai danganta ma kan shi wannan azabar ba, wannan abin da gawa za ta yi inda ta sani ba ta yi aikin ƙwarai ba. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikimarsa, akan mutumin banza Annabi bai ce shi ba, amma akan mutumin ƙwarai wanda zai shiga rahamar Allah, saboda yana gaugawar akai shiga rahamar Ubangiji, yana qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da Annabi sai ba da misali da kansa. Amma da aka zo wajen mutunan banza, sai Annabi ya ce, sai Annabi yayi amfani da cewa ya wailata, ya wailaha, ya kai cetonta. Wannan gawar za ta yi amfani da ceto, ya kai cetona. Kai in yi amfani ni ma da haka nan ko?
Na'am.
Ita ma gawar sai ce ya kai cetonta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Aina tazhabuna biha? Kaga Annabi sai ya ƙara amfani, ina za ku da ita? Eh, barako Annabi ce ina za ku da, amma Annabi saboda ba abun ƙwarai ne ba, Annabi bai ce ni ba, sai ce ita. Can da azabar take nan. Allah ka kare mu. Wannan sakamakon amsa da aka ba da ce.
Masha Allah.
To wannan shine abin da muke so mu fitar. Annabi sallallahu, duk wani abun ƙwarai Kana iya ka gabatar da shi da kanka.
Na'am.
Amma abin da yake ba na ƙwarai ne ba, kakka azama kanka shi. Ana amfani da rahamar Ubangiji, ana amfani da abin da za a samu cikin gidan aljanna, sai ka ce in mun kashe, in mun kashe, in mun kashe. Amma in wuta ne sai ka ce ƴan wuta in sun, ƴan wuta in sun, kaga baka ce in kunka, in sun, In sun ka shiga.
In suka je.
Allah ka kare mu daga shiga wuta. Hadisi na uku cikin wannan babi, wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadisi daga Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, yardar Allah ta tabbata a gare shi, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi.
Na'am. Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljanna ita ce mafi kusan ɗayanku sama da igiyar hancin takalminsa. Sai ce wannan mithlu dalik, haka ita ma wutar take, wuta ma haka take. Ma'ana aljannatu aqrabu, aljanna ita ce mafi kusa ila ahadikum min shiraki na'lihi, akan ɗayanku sama da yadda hancin yaggiyar takalmin shi take. Kenan wannan tazara, wannan ɗan robar da muke sa kafan mu, warcen mu guda biyu, annabi yake cewa aljanna ita ce mafi kusa da ɗayanmu sama da wannan abin da muke sanya hancin takalmin ɗayanmu.
Na'am.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta wuta ita ma haka take, wuta ma haka take. Kenan yadda aljanna take kusa gare mu, haka ita ma wuta take.
Na'am.
Wannan kuma kaga yana nuna mana mu sa rai ga rahamar Ubangiji, ga aljannar Ubangiji, kuma mu sa tsoro da azabar Ubangiji, mu sa tsoro da wutar Allah madaukakin sarki. Yadda aljanna take kusa gare mu, haka ita ma wuta take kusa gare mu. Kenan ya rage ma mai aiki yayi aiki. Wannan shine ƙarshen wannan babi da ya tattara muna tsoro, sa rai da kuma tsoro da azabar Allah madaukakin sarki. Wanda muna da sauran 'yan mintutuka, za mu shiga kai tsaye cikin babu fadlul buka'i min khashyati Allah ta'ala wa shauqan ilayhi. Babu fadlil buka'i min khashyati Allah ta'ala wa shauqan ilayhi. Babi da zai magana kan falalar kuka saboda tsoron Allah. Shine babu fadlil buka'i, babi kan falalar kuka min khashyati Allah, saboda jin tsoron Allah. Allah madaukakin sarki sai ke cewa shauqan ilayhi,
Na'am.
da kuma shauƙi zuwa ga Allah. Nan in kuka duba wannan babi, abubuwa na guda nawa ya tattara? Abubuwa guda biyu. Na farko, babu fadlil buka'i min khashyatillah, falalar kuka saboda tsoron Allah. Mutum yayi kuka saboda yana jin tsoron Ubangiji. Menene ke kawo tsoron Ubangiji? Shine a karanta wasu ayoyi da suke nuna uquba da azabar Ubangiji, sai aga kana zubar da hawaye, ko kai ke karantawa ko wani kake karantawa, ko kana zaune sai ka tuno uquba da azabar Ubangiji saboda jin tsoron Allah da kake yi saboda azabarsa, sai ka washe da kuka. Nan da yake cewa shauqan ilaihi, shauƙi, a karanta maka ayoyin da ke magana kan falalar ko aljanna, ana rera ma ayoyin da suke magana kan rahamar Allah, aljanna, abin da ke cikinta na jin daɗi da ni'imar da ke cikinta, sai kana shauƙin Ubangiji, kana kwaɗayi ina ma ka ga Allah maɗaukin sarki, kaga ka shiga cikin wannan rahamar da ake kira ko da ake ambatawa, sai ka washe da kuka.
Na'am. Na'am.
Shine shauƙi.
Allahu Akbar.
Ko kai wani aikin da'a, kai wata sallah, ko kai wata sadaka, ko kai wani alkhairi, saboda murna da jin daɗin wannan alkhairin da kai, kurum sai aka ka washe da kuka. Shine shauƙi. Kun gane abubuwan guda biyu ne sun kumsa. Na farko, kuka saboda tsoron Allah, shine albuka'u min khashyatillahi, kuka saboda jin tsoron Allah, wa shauqan ilaihi, da kuma shauƙi na wani alkhairi da kai ko wata ni'ima da Allah madaukin sarki ya tanadi saboda yan aljanna, saboda shauƙin wannan abun sai ka washe da kuka.
Na'am. Allahu Akbar.
Kaga kamar wannan babu ya tattare abubuwa guda nawa? Guda biyu.
Kuka, falalar kuka saboda Allah, kuka saboda Allah. To yanzu sai ka tambayi kanka, ka taba kuka saboda Allah? Za mu ganin falalarsa, yana da falala.
Na'am.
Ka yi kuka saboda Allah, a ga ka yi kuka saboda tsoron Ubangiji, a ga ka yi kuka saboda aljanna, shauƙin da kake ma aljanna, shauƙin da kake haɗuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ga ka yi kuka.
Na'am.
Ko jin tsoron azaba da abin da Allah maɗaukin sarki ya tanadi ga 'yan wuta, da irin ukubar da Allah maɗaukin sarki ya yi tanadi ga 'yan wuta, ga kafirai, sai aga kana zubar da hawaye, kana kuka saboda jin tsoron Allah, saboda jin tsoron ukubarsa. Kaga jin tsoron ukubar Allah zai jayo maka yin aikin da'a. Shauki da ayyukan alkhairi da kake yi da haɗuwarka ga Ubangiji da shiga aljanna zai ƙara maka kuzari wajen ayyukan alkhairi. Sai aga kawo shi da kuka. To akwai tanadi, akwai mutane waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ma alƙawari cewa duk wanda ya kuka saboda Allah, akwai wani tanadi da Allah madaukin sarki ya masa.
Allahu akbar.
To amma ba kowa ba ne ba Allah madaukin sarki ke yi ma gam da katar a gan shi yayi kuka saboda Allah. Kuma abu ne da ake so mutum yayi, abu ne da ake so mutum yayi.
Na'am.
In ma baka taba kuka saboda Allah ba, ko saboda jin tsoron azabar Ubangiji, to wata rana kai ƙoƙari kai, kuma da gasken da gasken gasken
Allah ka ba mu.
kai ƙoƙari kaga kayi. Kurum wata rana ka zamna kana tunanin ukuba da azabar da Allah madaukin sarki ya tanadi ga waɗanda suka kafirce ma Ubangiji. Ka tashin tsoron Allah, wannan jin tsoron Allah da kake, kurum idanuwanka su kumbura, su cika da hawaye, su zubar da hawaye. Za mu ga hadisi irin tanadin alkhairi da kuma ga wanda ya zubar da idanuwansa suka zubar da hawaye saboda Allah madaukin sarki.
Allahu akbar.
Abu ne mai sauƙi, amma ba sauƙi gare ba. Mu yanzu in kaga muna kuka, an yi mana mutuwa, kuma mutuwar ta wani wanda yake makusancinka ƙwarai, ko ka shiga wata hasara, bala'i mai girma,
Na'am.
ko ka sha kashi, ka sha kashi, an baka kashi, an bibbige ka, ko an zalunce ka, sai ka washe da kuka.
La hawla wala quwwata. Na'am.
Ba jin tsoron Allah ya sa kuka ba, a'a, saboda zaluncin da an kai ma.
Na'am.
An zo an ƙwace ma gida, an ƙwace ma yarinya, mata.
Na'am. La hawla wala quwwata.
Amma saboda Ubangiji, saboda Allah, saboda karatu Alkur'ani, zuciyar mu ce yanzu ta bushe ne.
Na'am.
An gane ko? In zuciya ta bushe, komi bai saka kuka. Shi yasa Allah madaukin sarki ya zargi waɗanda suke Yahudawa. To ba Yahudawa ba, hatta cikin musulmai yanzu akwai Yahudawa, akwai masu ɗabi'u irin nasu.
Alhamdulillah.
Me Allah yake ce mana a cikin suratul Baqara dangane da bushewar zukata na Yahudu? Sai ce summa qasat qulubukum min ba'di dhalika, sai ce fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai ce wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. Allah ce sannan zukatanku suka bushe kamar yadda duci yake bushewa. Zuciya ta bushe, Allah ce kamar yadda duci, kamar duci. Sai Allah ce kai, ta mahi duci bushewa, zukata ta mahi duci bushewa. Sai Allah ce saboda daga cikin duci akwai dutsen da zai hwado ya malmalo daga ƙasa, ya hwado ba don komai ba saboda jin tsoron Allah. Duci kurin ya malmalo daga cikin ƴan uwansa duwatsuna ya fado ba don komai ba saboda jin tsoron Allah. Allah ya ce kai, daga cikin duci akwai wanda ke hoshewa ruwa su fito daga cikinsa. Kaga akwai tafshi yanzu ko?
Na'am.
To amma zukatan mu yanzu sun riga sun bushe.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi sa Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min al haqq.
Bi dhikrillah.
Kaga hawan wannan aya tana magana ne akan Yahudu. Allah ya ce shin lokaci bai yi ba ga ku masu imani ku ji tsoron Allah, zukatanku su ji tsoron Ubangiji, su girgiza saboda abin da ake karantawa, abin da ake faɗi na gaskiya, wa ma nazala, da abin da aka sabkar wanda yake na gaskiya na Alkur'ani. Zuciya bata kasance za ta jin natsuwa ba in ana karanta Alkur'ani, ta girgiza.
Na'am.
Allah ya ce kan kusance kamar yadda Yahudu suka kasance sun zama, a yi ta karanta musu ayoyi saboda gurace-gurace, saboda guri, a yi ta karanta Alkur'ani kyamas ba ka shin komi, a karanta Suratul Baqara, a karanta Ali Imran, Suratul Nisa, duka a karanta su, komi ba ka ji, ba ka shin komi. Balma in wata waƙa ce ake karantawa, ake rerawa, watakila ka iya zubar da hawaye saboda daɗinta.
Ko a ce malam ya san gwanan da ya yi shi ne yasa yake kuka.
Eh, ai mutane haka ne, akwai mutunan da saboda daɗin waƙa yake kuka, daɗin waƙa. Ko ba a samu? Akwai waƙoƙin da ke sa kuka. Ka ji wani ce Umma Sangari ko za ta masa shi kuka ne shi ba. Allah shi kiyaye, Allah shi kiyaye. To ba tana yiwa kukan kan ko wata ran watakila a samu ko ita gin kwashi da kuka. Allah ka saba mace. Alqur'ani ake so ya saka kuka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutunan da Alqur'ani ya sa shi kuka, wuta ba za ta shahe shi ba.
Allahu akbar.
Za mu karanta hadisi, wataƙila ba za mu kai ga wannan hadisi ba, lokaci zai mana. Ayoyi da yawa ba sa samu kuka. To kuma kukan nan ana so ka gwada shi, ka gwada shi, ko da kakalo shi ne kai haka ware na gaske. An gane ko? Haka ware na gaske, saboda alkhairin da akwai. Shi yasa malam sai ke cewa babu fadlil buka'i min khashyatillahi, babin falalar kuka saboda jin tsoron Allah, wa shauqan ilaihi, da kuma shauki na haɗuwa ga Ubangiji. Mu samu mu karanta ko da ayoyi ne. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wa yakhruna lil adqani wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wannan aya tana ƙarshe ƙarshen Suratu Isra'i. Yadda lamarin yake, Allah na cewa qul aminu bihi aw la tu'minu. Allah na magana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa ka ce musu, qul, ka ce musu, aminu bihi, ku yi imani da, ad-damir ya'udu ila al-Qur'an. Ka ce musu ku yi imani da Al-Qur'anin ko kar ku yi. Sai ce innal ladina utul ilma, lalle waɗanda suke ma'abuta ilimi, min qablihi, gabanin asabkar da Alqur'anin nan, waɗanda sun karanta sifar Annabi da kuma Alqur'ani, shine min qablihi, gabanin Alqur'ani, idza yutla alaihim, idan ana karanta musu shi, yakhruna lil adqani, zaka ga sun faɗi akan fuskokinsu sujjada, suna masu sujjada. Wa yaquluna, sai suna cewa subhana rabbina, sarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, alƙawalin Ubangiji ya kasance abin zartarwa, abin tabbat. Wa yakhruna lil adqani, kuma zaka gansu suna masu faɗuwa lil adqan, ga fuskokinsu, yabkuna, suna masu kuka. Wa yaziduhum khushu'a, kuma wannan Alqur'anin zai ƙara sa musu khushu'i, zai ƙara sa musu jin tsoron Allah madaukakin sarki. Kaga wannan wata sifa ce ta mutanen ƙwarai, suna masu faɗuwa suna sujada, suna masu faɗuwa suna kuka. Nan al'adqan da Allah madaukin sarki yake cewa wa yakhruna lil adqan, al adqan nan jam'i ne na adhiqn, kamar haba nan shi ake kira adhiqn, haba. Sai aka yi amfani da adqan kamar ana ambaton fuska, suna faɗuwa. An yi amfani ne ga haba, ga suna faɗuwa ga haɓoɓinsu, ma'ana ga gehen ƙasan bakinsu, suna masu sujada. Ma'ana ana magana ne akan fuska, suna masu faɗuwa saman fuskokinsu, suna masu sujada. Kuma wannan sujadar sai suna kuka a cikin wannan sujada. Mutanen ƙwarai, innal ladina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi. Kaga sai aka yi amfani da ma'abuta ilimi. Idan ana karanta Alkur'ani suna faɗuwa suna kuka, suna sujada suna masu kuka. Yabkuna wa yaziduhum khushu'a, kuma Alkur'ani na ƙara sa musu khushu'i.
To amma wanda yake bijirarre fa, sai Allah madaukin sarki yake cewa afa min hadha alhadithi ta'jabun, shin yanzu da wannan zance kuke mamaki, wa tadhakuna, har kuke yin dariya, wala tabkuna, ba za ku yi kuka ba. A karanta alkur'ani mutum ya washe da dariya, Allah ce wala tabkun, ba kwa kuka ana karanta alkur'ani, har ka zamanto kana dariya ana karatu alkur'ani. La hawla wala quwwata illa billah. Dan haka kuka saboda Allah madaukakin sarki yana ɗaya daga cikin abin da ke jayo mutum rahamar Allah. Hadisai za su biyo baya insha Allah, sati mai zuwa za mu shiga gadan-gadan kan hadisai waɗanda suke maganar falalar kuka saboda Allah. Kuka saboda Allah madaukakin sarki. Ka taba kuka saboda Allah? Kin taba kuka saboda Allah? Ka taba kuka saboda tsoron Allah? Kin taba kuka saboda jin tsoron Allah? Ka taba kuka saboda shauki na rahamar Allah, abin da ke cikin aljanna, saboda shauki da jin daɗi? Ka san kuka akwai na tsoro, na bakin ciki, kuma akwai kuka na farin ciki ko?
Na'am.
Akwai kuka na farin ciki. Kana farin cikin alkhairi, kana farin cikin aljanna da shauƙin abin da ke cikin aljanna, kullum sai a ga ka zubar da hawaye, shi ma falala ce.
Allahu akbar.
Jin tsoron azabar Allah, jin tsoron haɗuwarka da Allah, aga ka fashe da kuka.
Na'am.
Kamar yadda ka ga bakin ciki na hana kwana, haka farin ciki ma ko?
Gaskiya. Farin ciki. Yana iya hana kwana ba.
Farin ciki na hana kwana ƙwarai ko.
Gaskiya.
Bakin ciki in ya yawa zai hana ma kwana, to haka farin ciki ma in yayi yawa wallahi ba za ka yi kwana ba. Yanzu an kai ma wata bushara ta wani abun farin ciki, sai sahiya ta baka kwanta ba, ko ka kwanta sai dai ka kwanta idanuwanka sun runci amma buɗe suke a ciki,
Na'am.
ba za ka yin kwana ba saboda wani farin ciki da ka samu.
Na'am.
Ko mu ba da misali?
Na'am.
Ai akwai shi ko? Ba sai ba da misali ba. To yadda ka san bakin ciki ma akwai wani abu da zai samun ka na bakin ciki da damuwa, in ka kwanta sunan dai kana kwance ne ba kwana kake ba.
Gaskiya.
To haka shi ma farin ciki yake. Shi yasa kowanne ba a so yayi yawa.
Alhamdulillah.
In farin ciki ya yawa illa ce, an gane ko?
Na'am.
Haka in bakin ciki shi ma yawa zai zama to illa. Allah ka samu cika da imani. Wanda insha Allah a nan za mu dakata, sai idan Allah madaukin sarki ya samu na da sauran rayuwa sati mai zuwa.
Na'am.
Sanarwar da muke da ita, akwai ƴan uwa waɗanda suke tambaya dangane da darasi. Akwai darussa da ake yi waɗanda suke buƙatar shiga makaranta. Akwai darussa da ake yi bayan sallar isha'i. In mun ƙara isha'i akwai darussa da muke yi na alkur'ani mai girma da na fiƙihu da na hadisi. Ranar irin ta yau landi da mardi da markirdi, kenan Litinin da Talata da Laraba. Darussa ne bayan kowace sallar isha'i. Kenan ga mazaje waɗanda suke buƙatar shiga, akwai komiti mai kula da shigar ɗalibai na makaranta, sai su ba da sunansu a rubuta su a cikin wannan majalisi. Haka su ma ɓangaren mata, mata 'yan anguwa da waɗanda suke 'yan makaranta, waɗanda suka san matan suna buƙatar karatu, akwai karatu da ake yi a wannan makaranta na matan aure. 'Yan anguwa kenan muna sanar da su, wanda ke buƙatar sanya matashi, ana karatu shi ma ranar Lahadi tsakanin sallar azahar zuwa la'asar ake waɗannan karatutuka. Ranar Lahadi da ranar Litinin da ranar Talata da ranar Laraba, har da ma ranar Alhamis su mata ake musu. Suna da karatu kwana 5 cikin sati, kowace bayan sallar la'asar, matan aure bayan sallar la'asar a cikin waɗannan kwanaki da muka lissafa. Kenan wannan sanarwa ce musamman ga waɗanda suke 'yan anguwa. Akwai karatu na maza magidanta wanda ake bayan sallar isha'i kwana 3 ga sati. Sannan akwai karatu da ake na matan aure su ma bayan sallar azahar zuwa sallar la'asar, insha Allah a tsakanin kwana 5. Wannan shine haƙƙi da ya kamata mu sanar ma 'yan anguwa insha Allah, ga wanda yake buƙata sai ya sa sunansa ko ya sa iyalinsa. Allah ka samu dace duniya da lahira. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.